Rayuwa. Kuncin rayuwa ya yi zafi, talauci ne ke wakana, Allah ne magani. Yau mai shiga darasin rayuwa. Mun yi gammu da katare da wani talaucin da ba mu san shi ba. An yi misali da mu wajen sanayya ta rashin gaba. Rayuwar mu muna cikin wani ƙarni muna fargaba. Ujila muna cikinta da rashin gurbin wadata. Na zaɓi mutuwa akan rayuwata ga rashin uwa. Darasin rayuwa mai shiga da talauci min yau ga daga, arzikinmu babu ƙofar shiga, da hawaye ido ke ɗiga. An yi wani ƙarni da ba wanda za ya taimaka. Yaya ko tsaki in ka samu za mu matsaka. Ko gida ashe babu komai in ka bincika. Yan uwa ku duba talauci ya yi mun ƙawa. Wani kunci cikin jiki yayi mini marhaba. Na yi kuka idaniya ga hawaye na zuba. Ɗan uwana kada ina kuka, wata ran zami gaba. Na rikice na zauce ban sani ba. Tun da gari ya waye ban azaba. Na yi kunci takaici na shiga darasin rayuwa. Tambari na ƙauna ga masoya ake bugawa. Mukunta magangar ta talauci ake kaɗawa. Yaushe arzikin mu za ya zo ne mu ɗanɗanawa. Darasin rayuwa shi ya zama garkuwa, abun ya zama kawa.
Yau gaba a cikin darasin rayuwa. Yau ga talauci yayi mana tsanani, gaba uwa a gare mu kuna gani. Allahu kai ɗaya za ka fitar da mu. Yau gaba a cikin darasin rayuwa. Da fari Allah na sama halicina, kai ke iya mana kullum dare rana. Yau ma gare ka da so zan yi roƙona, ka fita mu daga kuncin rayuwa. Babu abincin ci ba makwancinmu, kullum a titi muke daga kaganmu, ba mu da gata bare a tina da mu. Allahu kai ka zama mana garkuwa. Ko da sana'a idan har mun fara, komai sai ya Ce ba saura abin ka gaishe kamar wani almara, a kulli yaumin ba mu da nisuwa. Yau ga talauci mana tsanani, baba uwa a gare mu kuna gani, Allahu kai ɗaya za ka fitar da mu, yau gama a cikin darasin rayuwa.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama zuciyar ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.